بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Za mu tashi aya ta 70, kafinta akwai sallama ko menene ya faru? Eh? Eh, na ce tama 20 na ce ko? 70 bai sallaman can ne ya kaɗa ni 80 nan aka yi 70. Na'am, me aka ce?
وإن منها لما يهبط أي ينزل من علو إلى
Inna minha lama yahbitu fa yakhruju minhu al-ma. Wa inna minha lama yahbitu, daga cikin duwatsu akwai wanda ke faɗowa min khashyatil, haka ne?
ينزل من علو.
Me kake fata?
Wannan abin da ban da yanzilu min uluwi ila asfali.
Ya habitu shine yanzilu min ulwin, yakan faɗo daga sama ila asfali. Dutse na tsaye za a gani saboda abu na kawai ya dare sama ya zartaro ƙasa. La'alla ko irinsa ne zaka ga kawai ga dutse kamar dai fashewa yi daga can. Yayyo ƙasa ya ɓare haka yayyo ƙasa. Saboda min khashiyatillahi. Fa Allah wani lokaci in an yi dai sau ɗaya za a yi kafin ga yakan sake daɗewa ba a yi ba.
Wannan saboda tsoron Allah ne. Na'am. Eh? 73. Ka ɗaga murya ne.
وقلنا اضربوه ببعضها أي اضربوا القتل بجزء منها أو اضربوا جزءا منها إلى بلسانها أو
To karatu kake ta yi. Farkon abun da ka karanta 73 dai gashi. Layi nawa?
وقلنا اضربوه ببعضها.
Hmm?
وقلنا اضربوه ببعضها.
Jaribuhu wai aka ce maka layi na nawa ne? Bi. Ai yanzu baka bani amsa ba. Da gangan na maimaita maka layi na nawa. Shikenan. Layi na farko ko? Wa idh qataltum nafsan. Kai baka san ba layin ba. Na ji dukkan aya. Ba dai wa idh qataltum kenan. Na ji ka. Na so ya koyi menene ake so. Layi na nawa daga ina? Iyo kai ne mai tambayan. Shi ma ana koya masa ne.
Na shida daga
To, gobe wa zai masa tambaya? Na shiga daga ƙarshen ƙasa. Me kace? Kaga ba na shida ne ba, in ka ƙirga daga ƙasa kalla. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, a kai daidai shida. Fa qulna daribuhu bi ba'dihha. Me to tambayan?
ce ai
Idribul qatila mafa'ulun bihi. Ku doki shi mataccen nan bi juz'in minta, wani ɓalli daga saniya ko daga gare ta. Faduriba, sai kuwa take suka bugan bi juz'in minha, qila lisaniha qi au ajabu zanabiha fahayya. Ajabu zanabi din ne ƙunguru ƙugin baya aka ɗauka aka doki mamacin da shi sai ya tashi. Ko zan abin da yake nunawa baya nan aka yi karatu. 80 wa qalu lamma au'adahumun nabiyya annar, au'adahumun nabiyyu kenan annara. Lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗe su da wutar Allah in suka saba wa Allah, sai suka ce wa Annabi lan tamassana naru, wuta ba ta shafa mu illa ayyaman ma'aduda, sai wasu kwanuka ƙididdigaggu. Ina jin hadisin da muka karanta a cikin Ma'arijul Qabul wanda ya kira su ina ku gaya min gaskiya, Yahudawa su waye za su shiga wutar? Suka ce mu ne. Na kwaɗan lokaci ƙanƙani sai ku zo sai ku ga sai ku kofe mu. Ce ƙarya kuke, iksa'u, ku tafi daga nan. To shine wannan suke cewa ainihin ana musu gargaɗi, suna cewa ai mu wuta ba za ta ƙona mu ba annaru illa ayyaman ma'duda. Kaga nan a cikin sa akwai tsarkake kai. Sannan za ka ce duk wanda ya tsarkake kansa to ya tabbata shi mai laifi ne, bai san kansa ba. Qalilatan 40 yawman muddata ibadati aba'ihim al-ijla, tsawon bautatawar iyayensu da suka yi waɗan maraƙi. Thumma tazulu, daga nan wuta sai ta kau. Akwai naharu. Warada fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 2998. Anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sa'ala al-yahud faqala lahum rasulullahi, ashe ma ga hadisi.
Annabi sai ce man ahlun nari, su wane ne yan wuta? Qalu nakunu fiha yasiran thumma takhlufuna fiha. Daga nan sai ku zo ku karɓe mu. Faqala annabi ikhsa'u fiha. Wallahi la nakhlufukum fiha abadan. Wallahi ba za mu kofe ku ba. Qul me yake da suna? Qul lahum ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama attakhastum ana inda Allahi adan. To wannan magana za ku shiga ciki ayyaba ma'duda kwana 40. Kuna da hujja a wurin Allah? Ittakhastum ahadan inda Allah fatukhrijuhu lana. Kuna da wani alƙawali a wurin Allah? Kwana 40 za ku yi a zo a fitar da ku? A da wani rubutu, wata aya ko wani hadisi? Ittakhastum ahada inda Allah. Ahadan shine mithaqan minhu bidhalika. Har in kuna da alƙawali daga Allah, falan yukhlifa Allahu ahadahu. Allah bai saba alƙawalinsa. La ay la ahada lakum inda Allah ta'ala bidhalika. Ba ku da alƙawali a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun. Ko kuna faɗi wa Allah abubuwan da ko ba ku san Allah ya faɗi ba, haka kuka kirdada kuka faɗi. Bala tamassakumun nara wa tukhalliduna fiha, kuma ku dawwama a cikinta. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata zunubi, shirkan wa ahatat bihi khati'atuhu, kurakuransa suka kewaye shi. Kaga shirka, sun yi shirka, wa'annan na Uzairu dan Allah, wa'ancan na ce Isa dan Allah. Wannan laifuka kaɗai sun isa, sun wuce ma. Bil ifrad khati'atuhu din wa quri'a bil jam'i ay istawlat alaihi, zunubansa suka mamaye shi, ma'ana suka kewaye shi ta ko'ina, zunuban har sun bunne shi. Wa ahdaqat bihi min kulli janibi, sun kewaye shi ta kowane ɓangare. Bi amma ta mushrikan, kaga yin shiga wata bai fita. Fa ulaika ashabun nar, wa'annan yan wuta ne. Hum fiha khalidun, kuma su idan suka shiga wutan nan dawama za su yi, ba ranar da za su fita, tunda duk wanda ya mutu da shirka ba zai shiga aljanna ba. Ru'iya fihi ma'ana man khaliduna, ma'anan man ɗin kenan. Kaga man ma'ana su, amma aka kira shi man wanda, to wannan an lura da lafazin sai ce khalidu, amma an lura da ma'ana ce khaliduna. Faja ala aljam'i wallazina amanu wa amilus salihati, su ko in can wanda suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kafin nan sun yi imani da Allah, wa amilus salihati ula'ika ashabul janna. Wannan ‘yan aljanna ne, Allah ka samu cikin su. Hum fiha khalidun. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Aya ta 82, wadhkur ko wadhkuru ayyuhal mu'minun. Ko tuna mu'minai daga abun da kuka karanta, liyaqta atam'akum, ku yi nazari, ku yi tafakkuri littafin Allah, ku yi tadabburin littafin Allah, liyaqta atam'akum fi imanil yahud, yadda kwaɗayinku zai yanke daga imani da Yahudawa. Yahudawa sai dai su ɓata muku addini, amma ba Yahude ba zai bi ku ba. Allah sarki Bahaushe, ya ce Yahudu tuba babu. Wannan dai maganar malaman Hausawa ne. Ba Yahude dai bai tuba, sai dai a zama ya iya tuban yaudara, ya tuba don ya aikata wasu abubuwa, don ya shuka wani sharri da yake so ya shuka. Amma tubansu da yawa, rashin yawan tuban ya ka ɗauka kamar babu. Kada ka dawo ka ce akwai Abdullahi ibn Salam, akwai su ire-iren su, amma ƙwara nawa ne. Amma Kiristoci akwai wanda suka tuba da yawa, amma ba Yahude sai dai ya shiga da safe ya fita da yamma. Idan aka buɗe da malami ya tashi, yana tashi ya taso ce kai, ya gane karatun mutumin nan, mutumin nan gaskiya. Ashe ya shiga ne don ya damalmala, ya tsitsinka, ya ɓata, ya wargaza ɗaliban malamin. Idza akhadna mithaqa bani Isra'ila, ka tuna lokacin da muka ɗauki alƙawarin banu Isra'ila. An yi alƙawari da su, ka duba wai da wane ne suka yi alƙawarin nan ne, da Allah fa suka yi. Mutumin da ya saba wa Allah, kai kuma zai ma gaskiya? Ya yi kama da wahala. In ma musulunta ai ba za a ce ba a karɓi musuluncin ka ba, an ji, amma koma can gefe ku yi musuluncin ku mu gani. Dole sai an ga musuluncinsa, an ga irin yadda ya riƙe addini, an ga don yau ya yi gaskiya, a jira gobe. Fi taurati wa qulna lahum la ta'buduna illa Allah. Kada ku dinga bautatawa kowa sai Allah. Ana iya karanta ya abudu bitta'i wal ya. Khabarun bi ma'ana annahyu. Wa quri'a shuzuzan, an karanta ainihin karantawa amma shadha, la ta'budu, la ta'budu bisigati nahyi. Wa ahsinu bil walidaini, ku kyauta wa iyaye. Iyaye summa sun muku, sun muku ihsanan, kyautatawa, iyakacin kyautatawa, ma'ana birran, ya kyautata musu da ɗa'a, ciyarwa, shayarwa, girmamawa, magana mai daɗi. Sai kaga ɗa ko ‘ya gaba ɗaya bata ma damu da mahaifi ba, amma ta son girman mahaifiyarta. Babanta in ya ta ko kallon shi ma ba ta ka, gashi kuma ba ta iya wadatuwa daga gare shi. Wa dhil qurba, haka yan uwa na kusa, ai alqaraba, atafun alal walidaini. Wal yatama, kyautatawanku bayan kun kyautatawa yan uwa, to marayu, marayanka ko marayan waninka. Wal masakin, ku kyauta wa miskinai. Wa qulu lin nasi qawlan hasana, ku yi magana wa mutane husna, magana mai kyau. In ana mu'amala al'ummar musulmi, a dinga kallon juna da mutunci, a dinga kallon juna da daraja. Ce abin mamaki, musulmi ya tashi bai sa haka ba, da kai da mutum a ce ba za ku iya shiryawa ba. Wato abin akwai al'ajabi, akwai al'ajabi. To idan ka ce yau a duniya ba za ka haƙura ba, to da wa za ka rayu?
Wancan ɗin ma da kake raye da shi za ku bata. Min al'amri bil ma'ruf, na umurni da kyawawan ayyuka, wan nahyu anil munkar. Wasidqu fi sha'ani Muhammadi, da yin gaskiya a lamarin Muhammadu. Mu yau muna da wata kuma abu wacce tafi ta Yahudawa. Duk wanda suka ƙulla to ba sa warwarewa. To ban sani ba, ya kake so in kuka fara faɗa da mutum a kashe shi? Ko ya kake so a yi masa? Allah ya riga ya halicce shi. Addini ya riga ya haɗa ku. Baka gani daidai ba, baka ji da kyau ba. Warifqu bihim, da tausasa wa mutane. Wa huwa bi dammil ha husnan din wa sukun sin masdaru wasifa bihi mubalaga, wasafu bihi mubalaga. In aka ce husnan, ƙololuwan kyautatawan. Wa quri'a bi fatahil ha wa sin hasanan sigatun mushabbaha. Wa aqimu salata, ku tsayar da sallah. Ya banu Isra'ila ne ku? Mun yi da su su dinga sallan da aka umarci annabawa. Duk annabi an umarce shi da sallah. Domin tun daga Isma'ila alaihi salatu wassalam, ka dubi Maryam ko da ke ba a zo ta ba. Wa atu zakata, ku ba da zakkar dukiyoyinku. Zakka ta haƙiƙa yadda Allah ya tsara zakkan nan, ba yadda ranku take so ba. Ai ma furida alaikum fi millatikum, abin da aka wajabta muku a ƙudurinku, fa qabiltum zalika. Thumma tawallaitum, aka fara tafiya tiriyan tiriyan, tafiya ta yi tafiya, sai kuka ridda. A aradtum anil wafa'i bihi, sai kuka bijire daga cika shi. Fihi iltifatun anil ghiba, nan ainihin da ana so ainihin a kyautata wa iyaye, a khazna mithaqa bani Isra'ila, kaga ba sa nan, ba sa nan. La ta'buduna, wannan ba nahiya ce ba, ba ta mukhataba ne ba, li'anna kaza kaza. Amma nan gashi sai aka da ana ce musu ainihin ku tawallaitum, a aradtum zuwa har ƙarshe, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku suke cikawa. Wa antum mu'riduna, kun yi biris anhu, ka aba'ikum, irin halayyan iyayenku.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان، تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Aya ta 84. Wa idh akhadna mithaqakum, ka tuna masu ko ku tuna masu yayin da muka ɗauki alƙawalin banu Isra'ila, muka ɗauki alƙawalinku, ku tuna alƙawalin da aka yi da su, la tasfiku dima'akum, kada ku dinga kashe-kashe a tsakaninku. Allah ya hana wa musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi. Turiqunaha bi qatli ba'dikum ba'dan. Ku duba can baya inda wance ya kashe wani har ta kai aka nemi aka rasa wanda ya kashe ɗin. Annabi Musa ya roƙi Allah, aka samu yadda aka yi aka gano shi. Ya tashi ya faɗi kuma aka yanke hukunci a kansa. Ya kashe shi ne don kuɗi, aka ce to ba zai gaji shi ba. To aka ce wannan magana an yi da su, la tasfiku dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kada ku dinga fitar da kawunanku daga gidajenku. Wato faɗa ya taso, a taso a ƙoƙƙone gidajen juna, ko masu ƙarfi su ƙoƙƙone gidajen marasa ƙarfi. La yukhriju ba'dukum ba'dan min darihi. Biyu kenan. A wannan lokaci thumma aqarartum qabiltum dhalika al-mithaq, suka yadda da wannan alƙawalin. Wa antum tashhaduna, ku ne shaidan wannan. Ay ala anfusikum, ay fi fa'alahu aba'ukum, iyayenku sun yi, ku kun san an yaka. Wa antum raditum bi fi'lihim wattabatum atharahum, sai kuka ga abun nan da suka yi sun yi daidai, kuka bi gurabunsu. Inda wannan daga cikin halayyarsu, su ba za su kisan ba, amma sai su tura a yi hila, mabuɗe hila. Thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum, sai gashi kun warware alƙawalin kalma da kalma. Akhadna mithaqakum la tasfiku dima'akum, sai gashi kun warware. Thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum bi qatli ba'dikum ba'dan. Ba ku tsaya nan ba, ɗaya alƙawalin ma, wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, wa tukhrijuna fariqan, sashi na fitar da ainihin, wa tukhrijuna fariqan minkum, kuna fitar da wasu daga cikin ku min diyarihim. Tazaharuna, ta hanyar sai ku taimaka a fitar da su. Ba za ku yi mubasharan korarsu da kanku ba, sai ku ba wa wasu taimako na kuɗi da jama'a a fitar da su. Bittakhfifi ala hadhafi ta'i fil asli, wa quri'a bitashdidi bi idgami ta'i fi ta. Tazaharuna kenan, ai hadhafu ta, ai tata'awanuna, sai ku taimaka da dukiyanku da makamai da mazaje wa wasu su fitar da su. Gwagwayen mai haka ta ta'awanuna alaihim bi hulafa'ikum, sai ku yi amfani da ƙawayenku min al-arab, hala kaunikum mutalabbisina bil ithmi, tare da wannan abu da kuke yi kuna aikata laifi, kun san laifi ne sarai. Bil ithm bil ma'siyati wal udwani, yani az-zulmu. Wa in yatukum usara, in sun zo muku suna baye, ko kuka taimaka aka yaƙe su, aka fitar da su daga ƙasansu, sai ku bi su cikin kasuwannin duniya wanda ba a kashe ba, sai ku sassayo su ku dawo da su gida. Fa fi qira'a asara badalan usara, tufaduhum, ku fanshe su bil alif tufadin. Wa fi qira'a, a wani qira'an biduniha, babu shi wancan alif din, ai Tanqidhuhum min al-asr bil mali. Sai ku fitar da su daga wannan bautar da dukiya. Wa suka sa aka yaƙe su, suwa suka fitar da su? Ku ne. Sannan in kun tashi kuma kuka gansu bayi, sai ku je ku saye su ku dawo da su. Bil mali aw ghairil mali, tunda ba malu ne kaɗai dukiya ba. Wa huwa mimma uhida ilayhi. Shi ma wannan yana daga cikin abin da aka yi alƙawari da su, ainihin kasu bar ƴan uwansu a bauta, sai aka yi uku kenan. Kakko kashe su, sannan kuma kakku fitar da su daga gidajensu, in kun gansu ana bautar da su ku saye su. Wa huwa shanu lamarin muharramun alaikum. An haramta shi akan ku ikhrajuhum. Shi ma fitar da su an hana muku. Muttasilun bi qawlihi wa tukhrijuna. Muharramun ikhraju aina ikhrajukum muharramun alaikum ikhrajuhum muttasilun bi qawlihi wa tukhrijuna. Wal jumlatu bainaha aina jumlan daga ikhraju zuwa tukhrijuna abun da ke tsakiya anin jumla ce mu'tarida. Wal jumlatu bainahuma i'tiradu. Ai kama harrama tarkul fida'i, yadda aka hana ku ba su wurin bauta lalle ku karɓo su, hurrima alaikumul ikhraju. Wa kana da yadda lamarin yake gudana a Yahudawa, wa kanat Quraiza min al-yahud halafa al-Aws min al-Arab, suna abotaka da Ausawa, su Larabawa ne. Wan Nadiru min al-yahud halafa al-Khazraj min al-Arab. To don haka nan Khazraj abin nan ne, ƙawaye ne na Yahudawan mai suke Nadir. Ausawa ƙawaye ne na Yahudawan mai suke da suna Quraiza. Fakana kullu fariqin yuqatilu hulafa'u. Kowane ɓangare na yaƙan abokan ɓangare. Wa yukhriju diyarahum wa yukhribu diyarahum wa yukhrijuhum. Fa idza usiru, in an kama su, fadawhu. Fa yuqalu falima tuqatilunahum? Mai yasa kuke yaƙan su, ku ba da kuɗi wa a ƙawayen ku su yaƙe su, sannan kuma in an kai su kasuwa ku zo ku saye su? Fa yaquluna haya'an an yustadhalla hulafa'una. Muna jin kunyan ƙasƙantan abokanmu sai mu ba su makamai su yaƙe su. Qala ta'ala afatu'minuna bi ba'dil kitabi? Yanzu ku abinda za ku kenan kun yi imani da sashin littafi, kun kyauta kun yaka, ku gaskata wani ɓangare ku karyata wani, wa huwa fida wa takfuruna bi ba'din wa huwa tarkul qitali wal ikhraji wal muzaharati. Fama jaza'u man yaf'alu zalika. Nan sai al-ibratu bi umumil alfazi. Wanda duk zai ji karatu ya zaɓi wannan saboda kaza, ya bar wancan saboda kaza, shabihun bil Yahudi aw muqtadin bil Yahudi. Fama jaza'u man yaf'alu zalika, ba wani abu da zai zama sakayyan mai yin haka minkum wa min ghairikum illa khizy, sai kunyata, hawanun kankanta, wa dhullun fil hayati dunya. Wa kada ukhidhu bi qatl Quraiza, sun kunyata yayin da aka kace Banu Quraiza, wa nafayin Nadiri ila Sham. Akwai naharu. Naharu yana cewa kama qala Allah ta'ala qatilul ladina la yu'minuna billah. Ku yaƙi mutanen nan da ba su imani da Allah. Wala bil yawmil akhir, ba su imani da lahira, ba sa aiki don samun sakayya gobe kiyama. Wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba su haramta abunda Allah ya haramta gaba ɗaya wa rasuluhu. Wala yadinuna dinal haqqi, ba sa wani addini addinin gaskiya sai ka same su da saba alƙawli. Min alladhina utul kitaba.
Hatta yutul jizya, sai sun ba da jizya an yadin wa hum sagirun. Haka Allah ya ce a yi musu. Ka yi abotaka da wa'annan, ka yi abotaka da maƙiyin Allah. Wa kama warada fil hadisi, kamar yadda ya zo a hadisi allazi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 4028. Muslim hadisi na 1766. An Ibn Umar radiyallahu anhuma, anhu ibn anhuma, anna Yahuda bani Nadir wa Quraiza, Yahudawan Banu Nadir da Quraizawa, harabu Rasulullah, sun yaƙi annabi. Fa'ajala Rasulullahi bani Nadir, aka yi sulhu da Banu Nadir, za su kwashi ƙwansu da ƙwarƙwatansu su fita. Wa aƙarra Quraiza, su Quraizawa suka nuna tuba, sai aka tabbatar da su wa man alaihim, hatta harabat Quraiza ba'da zalika. Quraizawa suka sake samun wata arha, suka sake shiga, shikenan fa faqatala rijalahum, aka kakkashe mazajensu. An ce mazaje mayaka, ba mazaje namiji mai mazakuta ba, a'a, namiji da ya riƙa ya muguntu. Amma yara ƙanana ba kashe su ba, annabi bai kashe ƙananan yara. Wa qassama nisa'ahum wa auladahum, ya rabe maza matansu da ‘ya'yansu a matsayin ganima, wa amwalahum bainal muslimin, illa anna ba'dahum, sai dai sashen su, lahiqu bi rasulillahi, sun haɗu da manzon Allah, fa'amanahum, ya amintar da su, wa aslamu, suka musulunta. Wa ajala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yahudal Madina kullahum, annabi ya fitar da Yahudawan Madina gaba ɗayansu, Bani Qainuqa'a wa hum qaumu Abdullahi ibn Salam, wa yahudu bani Harithata, wa kullu Yahudi kana bil Madinati. Haka aka tsarkake ta. Na'am, wannan kenan. Mu koma daga ayan ku mai cewa akan alama na tsaya. Na gan shi ila Sham, nafan Nadir ila Sham wa darbil jizya, yadda Allah nan ya faɗi ya umarci manzon Allah, sai da aka kai wannan martaba aka ɗora masa jizya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ranar alƙiyama ana maishe su zuwa ga mafi tsananin azaba, fi nari jahannama. Wa mallahu bighafilin amma ta'malun. Allah Tabaraka wa ta'ala fa bai shagala daga abubuwan da kuke yi ba. Mutum ne ke rafkana, ya rafkana, ana ta tai can ya tuna, can ya faɗaka, sai izaburo. Amma Allah baya rafkana, yana kallon abun da ake, yakan jinkirta amma bai bari. Yumhilu wala yuhmilu, yakan jinkirta saboda ko za a tuba. In tafiya ta tafiya ya ci gaba da nuna wayansa, to shi kenan sai azaba. La yuhmilu bitta'i wal ya'i. Ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah. Wancanan ka Yahudawa su ne wanda suka sai rayuwar duniya da lahira, suka saki lahira su suka kama duniya. Irin mu'uzamin yadda ake yanzu, an saki rayuwar lahira, ana neman rayuwar duniya fafa. Fala yukhaffafu anhum al'azab, ba a rangwanta musu azaba, wala hum yunsaruna, yumna'una minhu. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
87 aya. Walaqad atayna Musa alkitaba. Na tabbas kowa ya sani. Mun bawa Annabi Musa littafi Taurata. Wa qaffaina min ba'dihi bir-rusuli. Wa qaffaina bir-rusuli. Muka biyo bayan Annabi Musa da manzanni. Ay atba'nahum rasulan fi ithri rasuli. Manzo bayan manzo. Wa hum Yusha wa Shamwil wa Sham'un wa Dawud wa Sulaiman wa Sha'ya wa Armiya wa Uzair Hasqil wa Ilyas wa Yasa wa Yunus wa Zakariya wa Yahya wa ghayruhum alaihim assalatu wassalam. Thumma Isa ibn Maryam alaihi salam. Haka ka jero annabi bayan annabi, wannan annabi aka aiko shi ya karantar da jama'a, ya yi da'awa. Can idan mutane suka sangarce, wannan ke nuna maka mutum ba zai rayu ba, ba zai gettu ba. Shi yasa idan ka ɗora mutane akan abu, in an tafi an tafi an tafi sai su bar abu. In an tafi an tafi an tafi sai kaga sun bar abu. To saboda ka idan aka karantar aka samu wanda suka biyo su kai su biris da abin da duka aka yi ba sa kula. Kamar yadda inda za ka zauna ka ga wannan a fili, ka koya wa 'yan gidanku abokai dattijo. Gashi sun bi hanya sun bi hanya, wata ran kaga sun bari. Gashi sun bi hanya sun bi hanya, sai ga wata ran sun bari. Kamar da muka yi ce ne, ku dinga haƙuri, ku dinga tafiya a sallah a hankali. To da an samu kwana biyu kwana uku sai ga an koma gidan jiya. Kada ku yi kabbara sai ya yi kabbara, kada ku yi ruku'u sai ya yi ruku'u. Ya yi ruku'u ya gama, to da dama yanzu ruku'un nan a cikin ruku'u za ka ji mutum ya yi kabbara. Alhali in za ka tafi da kabbaran nan an faɗi, an maimaita, an yi a aikace, daga tsaye za ka yi kabbara. Hatta kaga irin wanda mutum bai yin kabbara daga tsaye, za ka ji ko kiran kabbara Allahu akbar ke cewa. Bai haƙuri ce Allah daga tsaye, sai dai ka ji shi a ruku'u, kuma kuna jin sashen ku da sashi. A cikin ruku'u za ka ji mutum ya yi kabbara. Wanda ya dace ka faro ta yadda liman ya fara ta daga tsaye. Tunda sallar idan misalin liman na sauri da yawa, sai ku ce masa liman kana sauri. Eh, to amma yanzu in za ka daɗewa menene sai ka kawai kaman yadda ka daɗe baka yi abun nan ba a ruku'u, iya binka da gudu za a yi kaman to ai ka yi ruku'un an gaji. Daga za biyo ka da gudu ne. Yadda in ka tafi sujada a hankali aka biyo ka da gudu, to da za ka je sujadan ka daɗe ka daɗe ka daɗe, in aka tashi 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 tare za ku tashi. To sai ka to ya za ka yi ne? Ko sai dai kullun tunatarwa, kullun tunatarwa. Kuma da za ku taimaka sashen ku da sashi a dinga, ni ma da an rage min aiki. In dai aka ci abu na dama za kana tafiya, to kafin ka je ƙarshe ma an biyo ka. Kaman wani lokaci kakan jira su ƙarasa ka yi naka. Su ƙarasa tukuna sannan ka yi naka. To ai kuma an yi ba yi ba. To haka nan idda ka dinga ko a duniya ana tafiya yayyayyaye ya saka an saki na an saki na. Wannan musuluncin da don ta mutane ne da sun juya shi. Allah ne ɗauke da nauyin tsare kayansa. Shi kuma ta wacce hanya shi ulama bani Isra'ila, ulama ummati ka anbiya ibn Isra'ila. Duk lokacin da annabi ya mutu sai Allah ya tado da wani annabi. To duk lokacin da wani malami ya mutu sai kaga Allah ya tado da wani malamin yana jaddada wancan abu.
Sai sa za ga kullun sallah, kullun sallah, kullun sallah. Ran da za a sauka a halari za ka ji masu hankali ce a sake maimaita shi. A sake daga ƙarshe muka fara gano muhimmancinsa. To dole abin kai ya ishe ka. To amma sai dai a ci gaba da kuma in ka ci gaba da fa yi wa mutum nasiha fa dole sai ka riƙe wuta. Ma'ana faɗa yadda zai taso maka yi maka taso masa. Don ba haka ba, ba za ka yi masa nasiha ba. Sannan aka zo kan Annabi Isa ɗan Maryam. Wa muddatu ma baina Musa wa Isa. Tsawon shekarun tsakanin Musa da Isa 1900 sanatin wa 25 sana. Wato tsawon lokaci tsakanin Isa da Musa shekara 1925. 1925 tsakanin Annabi Musa kenan da Annabi Isa. Daga nan lokacin aka fara ƙirgin Annabi Isa. Yau in an duba yau in an ƙara akan 1925 akan 1445, nawa zai kama? Ba ka gyaɗa kai ba. Nan mai ka samu kana rubutu? Banda kintace, ka ƙirga wancan 9,925. Eh? Da 445. Eh? 3,370. 3,370 ya tsakaninmu da Annabi Musa kenan. 3,370. 3,370 tsakaninmu da shi kenan yau. Na'am. Ai shi an sa mana. Eh, gaskiya ne ba a sa ba. A eh, ba a sa ba fa gaskiya. Gaskiya ba inda za ture ka. To wancan tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu ai muna da shi. Ni dai ba zai iya kawo ba yanzu. Gaskiya ba sa wannan ba. To lamarin da ya ce to ya kusa 4,000. Ba shi ke nan ba a huta wajen 4,000. Kafin mu gano mu haɗa. Sai mutum ya nemo wurin ya haɗa mana. Gaskiya ko ka riƙe. Amma dai kam kayi irin wata faɗakarwa mai ƙarfi. Zakarahu Sayuti fi tahbiri. Wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinati. Mun bawa Annabi Isa mu'ujizozi. Mun bawa Isa ɗan Maryamu mu'ujizozi, su ne ayoyi. Al-mu'jizat ka ihya'il mauta. Kamar yadda Annabi Musa ya raya wanda ya mutu, to haka Annabi Isa ma ya raya wanda ya mutu. Ai kaga shi Annabi Muhammadu ba rayawa ba kaɗai ba, har da dabbobi ya raya. Ya raya ainihin me yake da suna damu, inda wani mutum ɗan farauta ya ce masa ba zan yi imani da kai ba sai damon nan ya tashi. Sai maka shaida, damo a mace masa shaida. Wa ibra'il akmaha, da warkar da ainihin makafi, irin wanda aka haife shi ba gani, wal abarasa, da kuturta. A wancan lokacin ciwon kuturta ciwo ne mai wuyan magani. Akwai na harko kama qala ta'ala wa idh allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Hada nabiyullah Isa. A tuna lokacin da muka sanar da kai littafi, Injilu kenan, wal hikmata, muka sanar da kai hikimomi, wat Taurata wal injil. Wato nan An ammame alkitabu ya game, amma at-tauratu wal injilu ya fassale ne. Da Taurata da injil su ne alkitabun can da aka ce musu Ahlul kitabi. Wa ittakhluqu min at-tini, ka tuna masu ko lokacin ko ka tuna wa kanka ya zama wa'azi a gare ka da kake halittawa daga taɓo, ka mulmula taɓo ka hay'ati tsairi, ka yi shi tamkar tsuntsu ainihin bi izini. Kaga kenan wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ko da ga abu an ce ma je kai, amma ba zai yiwu ba sai da taimakon Allah. Isa Allah ya kawo mana wani du'a'i shamili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wani bawa daga cikin bayin Allah ya tsaya yi tadabburin ayan, ya yi littafi juz'i 2 aka yi. Kai a tattai bi izini. Fatanfukhu fiha, ka furi a cikin tsuntsun nan ko halittar nan da kai, fatakunu tayran bi izini. Shi ma tsuntsun ya yi ne da izinin Allah, ba a ce illa ce take halitta, ba illa ba ce ba, ta'amma. Wa tubri'ul akmaha, kana warkar da makafi wal abrasa da kutare bi izini. Wa idh tukhrijul mauta bi izini, lokacin da kake hiddar da matattu ainihin da izini na. Wa idh kaffaftu bani isra'ila anka, ka tuna lokacin da na tare maka banu Isra'ila, idh jitahum bil bayyinati, da ka zo musu da dalilai, ka ƙure su duk abin da ka nema, ainihin da suka nema ka yi musu, kaza fa ka yi musu, kaza fa ka yi musu. Nan fa suka shirya, to yanzu babu yadda za a yi da wannan ɗa sai dai kashewa. To sai muka riƙe hannayensu, ba su kai ga kashe kan ba. Na'am, wannan kenan, sai mu ɗora gaba, ni na manta na gano. Wa ayyadnahu, yani Isa alaihi salatu wassalam, bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki. Kamar yadda zaka ga ana magana a malul qulubi, idan shaiɗan na taimakon rai al'ammaratu bisu'i, to mala'ika na taimakon rai al-mutma'inna. Wancan ya ƙaro, wannan ma a ƙara masa, a haka ake arangama, arangama. Illa na Annabi Isa daban ne, ruhil qudusi, saboda shi inda nashi zama daban, ɗa'an da yake yi dole nashi ya fi ƙarfi. Min idafatil mawsufi ila sifa, ay ar-ruhul muqaddasatu, wa huwa Jibril li taharatihi. Kana yasiru ma'ahu haythu ma sara, yana tafiya da Annabi Isa duk inda ai tafi. Yu'inuhu wa yulhimuhu, yana taimakonsa, ina kawo masa ilhama, al'uluma na ilmomi kaza kaza ne, kaza kaza ne, banda wahayin. Falam tastaqimu, ku duba Yahudu, ba ku daidaitu ba. Duk wannan abun da aka yi muku, ya za a yau mutum ya yadda da ba Yahudi? Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, yanzu ku haka kuka ga yafi muku. Duk lokacin da wani jakada ya zo muku daga Allah, bima la tahwa anfusukum, da abun da ranku ba ta so. Ka san mutane kullum za ka yi musu karatu, ka yi musu karatu daidai yadda suke so. Daga inda ka taɓa su, to za ku su dakatar da kai. Ka dubi huɗubar juma'a na wancan satin, kowa da ifiskanci haka yake raba zakkarsa, zumunci yake yi da ita. To daga nan fa a'a kaza fa, in ya cancanta fa, ko ya cancanta. To ai dan uwanka sun zo daga gari gari, zaka cire zakka ce kai musu kyauta, amma ba a zumunci da dukiyar Allah. Ka nemi cancantattu a nan ka ba su, waccar dukiya ka ba wa masu ita. Innamal a'malu binniyati. Saboda kana la tahawa anfusakum min alhaqqi istakbartum, sai ku yi girman kai.
Yanzu muna ana fara ɗauko maganan cin naman mutane, ba haka faɗi ba. A dinga bayani, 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 kaga wannan ya shigo ciki, wannan ya shigo ciki, mai bayanin ya faɗa ciki, wanda kai wani fa in ya faɗo ciki sai ya tsalle. Sai tsalle, shi ba zai shigo ciki ba. To Allah ya gafarta malam, idan suna yin halin su fa ake faɗi. Ce to ai faɗin halin su shine cin naman su. Yau da ba halin da aka faɗi ba haka suke yi ba, sai aka faɗa musu suna yi, to ai a nan an musu ƙarya kenan. Ƙarya kuma ta fi giba. A'a, to ai fa to in karantar da mutane ce inda dai ake hira ba karantar da mutane a wurin. Istakbartum takabbartum an ittiba'ihi wa jawabu kullama wa huwa mahallul istifham wal muradu bihi at-tawbihu. Wannan tambaya tambaya ce ta zargi, ana zargin irin wannan mummunan aikin su. Fariqan min al-anbiya'i kazzabtum, kun ƙaryata wasu annabawan baki da baki, gaba da gaba, kuma nemi halaka su, Allah ne ya tare masu. Ka Isa wa fariqan taqatuluna, wasu Allah har ya barku kun samu daman kashe su. Al-mudari'u lil hikayati al-hali al-madiyati, ay qataltum ka Zakariya, kashe shi akai, wa Yahya, kashe shi akai. Ay fastakbartum kullama ja'akum rasulun, duk yayin da wani manzo ya zo muku daga Allah sai ku kashe shi. To kaga wanda ya kashe manzo, ai kasan zai iya kashe mai wa'azi. Mai wa'azi bai kai manzo ba. Ban ji ba.
Wannan na farko
Eh, wa fariqan taqatuluna ko? Kaga nan don hikaya, in za ka ɗauko abu hikaya ai haka za ka zo da shi. In za ka ce za ka kawo hikaya, faƙala bismillahi, ai kaga faƙala bismillahi, kaga bismillahi ɗin ko kuma faƙala, kaga ka ce ismallahi, ai faƙala huwa ismallahi, amma tun da hikaya ne dole sai ka ce qala, sai ka sa baka ka ce Bismillahir Rahman, kaga hikaya ne. Amma an ce qala mafa'ulun bi ake newa, ba jaru wal majrur ba. To amma hikaya ne fa. Sai ka zo kaga me aka ce suratul mu'minuna ko ba kallo na ba ya take ga Qur'ani nan, ga Qur'ani nan baka da ba ya take. Eh? So eh to amma wancan din ma zai fito, zan so nawa ya fito. Suratul mu'minuna menene aka ce? Ku dubo surar, ni nawa babu ko na ga masu babba shi ya dubo shi mutumin din da ku wanda shi ke neman. A ai ba ayan ba, yadda aka rubuta suratu din me ake ce? Ko ba rubuta ma suratu ba? Cikin sura ha? A'a, kafin ta ba me aka ce? Mu'minina ko mu'minuna? Eh? Suratul kai naka me ka gano? Wai bai gani ba, tambaya don shi kamata ya gano, ko ne ya gano ya ci riba ne. Ka ga wurin? Shi ne zama dole gani. Ba a gaza masa to. A to ai buɗewa za ka yi da. Eh? To haka ya kamata rubuta? Ya yi kamata rubuta a larabci? Kai kana da digiri so kuma suratul mu'minuna ba zai fasaru ba?
Holda digiri ne in ji su. Mai isa aka ce suratul mu'minuna? Suratul mu'minuna. Ai ka gani tunda suratul mudafun ne, kaga al-mu'minuna ya zama mudafun ilaihi. Sai da ce suratul mu'minina. To amma saboda mai isa aka bashi mu'minuna hikaya ce. Ban san mai kaji ba, mai ka gane wurin. Rufe kawai. Ka dai gani to me isa aka yi haka? Kaga an saba wa nahau ne? Ba a saba ba, hikaya ce. Idan haka yi to labari ka zo yadda yake haka za ka faɗe shi, ba ka haɗa shi da abu na ɗin baya. Ka gane? Eh? To baka gane ba, ka ji ne dai. Eh? Ban ji ba. To yanzu misali, ka san mudafun da mudafun ilaihi? Wannan ayan ka batta ne a shigar da kai wurare. Mudafun da mudafun ilaihi ai kamata ya kasance. Eh? Kusa da dawo da kai gaba ne. Ina jin ka. To ina jin wannan sai dai an saka ɗaki a kai aka ɗauko nan an koya maka. Sai ka karanta hikaya kila zaka gano haka. Ina jin tun da ba karanta ba za ka iya ganewa ba. In dai baka san mudafun da mudafun ilaihi ba, to wannan ka tsaya ƙarfin ka. Mudafun da mudafun ilaihi, mudafun kullu rufuwa gare shi, mudafun ilaihi kasara gare shi. To amma sai gashi nan an zo ba a yi idafan ba. Aka ce suratu al-mu'minuna, ya zai zama haka? Sai ce maka hikaya ce. Hikaya yadda abu ke haka zaka riko shi. To saboda haka nan wannan ko ka gane ko baka gane ba kawai sai dai misalin dole sai dai ka koma ka sake na hawan din. Don aka ce wa fariqan taqatuluna, ai kaga suna ta tayi, suna ta tayi, suna ta tayi, zaka ce ba kai hikaya ce. Hikaya kuwa dama yadda suka dinga yin ne a wancan zamanin din. Al-mudari'u lil hikayati al-halil madiya. Ya awwal mai kaset. Ya ka gane kai? Eh? Ba kana fahimta ba ne wannan dai matsalar da muke ciki. In an ce maka hikaya, ya hikaya take?
Mutum yadda aka faɗa masa ko kuma ya ɗauko yadda aka.
Ya faɗi yadda aka faɗa masa. Eh, tunda a wancan zamanin aka sai aka ɗauko ta irin abun da suke yi a zamani. Kaga hikaya ce. Saboda haka nan kaga ba yanzu ne suke yi ba, a yanzu inda suke ba sa irin wannan. Tunda annaba ma sun ƙare. Mudari'i ne shi kuma mudari kulli hali aw al mustaqbal. Go? To amma wannan amadi ya zo ka ce hikayan aikin aka yi. Don haka hakaito magana sai dole sai ya batta. Kaga in aka ce maka suratu, kaga dole a ce mu'minuna tunda hikayan ne, tunda an riga an gama. Amma ce suratul mu'minina ba zai ɗauka, ba zai ɗauka suratul mu'minuna. Duk hikaya haka za a batta yadda take a wancan lokacin din. Almadiya ai qataltum, na wuce wannan ku. Amma dai a je aka ka Zakariya wa Yahya. Ai fastakbartum kullama ja'akum wa rasulun. Wa tawsitul hamza, sa hamza a tsakiya bainal ma'tufi wal ma'tufi alaihi, tsakanin ainihin ma'tufu da ma'tufu alaihi li ajli tawbih. A wa kullama ja'akum ku afa kullama ja'akum an sa hamza. Gashi wawun harafin atafi ne, hamza tambaya ne, awa kullama, to sa wannan hamza ga ta kusa da atafi li ajli tawbih. Yanzu abun da tunda akwai istifhamul in tawbihi, wannan tambaya na zargi ne, ba amsa ake so su ba da ba. Shi yanzu wannan abun har yanzu Hausawa suna da shi, amma ‘ya'yan yau ba su da ba su san istifhamu tawbihi ba. Yanzu har yanzu baka gama wannan aiki da na saka ba.
Har yanzu baka gama wannan sharar ba? Ko har yanzu baki gama wannan wankin ba? Amsa ake nema? A amsa kuke ba da har yanzu ba gama wannan wankin ce wankin ne na da yawa. Ina cikin yi sai sabulun ya ƙare. Na tafi na nemo sabulu. Sannan na zo yanzu na ɗora. Kwata-kwata ba su san istifhamu tawbihi ba. Ba su san istifhamu tawbihi. Kaga wannan istifhamu tawbihi gargaɗi ne ake maka da wannan, kai maza ka gama. Ka daɗe baka gama ba. Ina jin wanda kila za su iya gane istifhamu tahdidi. Ah, ashe har yanzu baka tashi daga nan wurin ba. Ina zuwa. Zaman shi zai kila ko? Isa. Har yanzu baka tashi ashe a nan wurin ba, har yanzu ba ku tashi ba, kuna zana kuna surutu. Kai shiru ka shiga ɗaki. Zaman shi zai. Kila ma an ka daɗe da ke har yanzu bai fito ba, ya ce mu jira shi a nan zai zo. Amma ɗan bahaushen da aka ce masa har yanzu baka tashi ba ku tashi ashe a wurin nan ba, ba ku kwanta bacci ba. Ya shiga ɗaki. Sai zai same ku na zazzaune, fitila a kunne. To inda za ku nuna wa ogan gida an yi bacci, ku kashe wuta maza, kowa ya samu wuri shimfiɗe shimfiɗe ya tsif. To shine tsiran ku. In ya zo ya tara kun gama kwanciyar bacci, to shi kenan Allah ta. Amma yanzu zama za ce eh ta har yanzu ba mu tashi ba. Hmm? Eh? Eh. Eh. Ban ji ba? Eh. Daban-daban ne. Ga hanna kawo wani ma tahdidi. Akwai ne tahdidi. Ni abin da ke dabba ma ni istifamin da ke kawo rashin fahimtansa. Har yanzu baka kare wannan gaje eh ai ina da yawa wanki. Nam.
Ina ba da amsa yau ne tafi ke wani kala amsa za a na Hausa farko da kai
Eh? Eh.
misali da kai kawo cewa ba ka gama wanki ba yau. Amsa ne da kala amsa za a.
Wanne kalan wannan bai da amsa. Wannan bai da amsa. Sai dai ka dage kawai. Gaskiyan ka kai tambaya nan yayi. Har yanzu baka kare wanda wankin ba, sai ka daɗa dagewa fa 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 baba yayi faɗa. Inda ya zo ya ganka in kana wanke daga zaune ka miƙe tsaye kana ta tai taubi zargin ka akai malalaci, har yanzu baka kare ba. Kamar a ce me isa har yanzu baka kare ba. Wannan in dai ka tada aka ce maka har yanzu baka gama wannan aikin ba, aka fushi aka tafi zargin ka aka yi malalaci ne kai matacce. Gaskiya da wannan ba yaran ka ba ne ba. Li'ajali tawbihihim ala ta'aqibihim an ni'am, a bisa bin ni'ima da suka yi allati uddidat alaihim bil istikbarihim al madhkuri, da girman kansu ainihin wanda aka faɗi. Mu bashi haka ko nan ga wancan yayi rasa matsaya a haka. Allahu yuwaffiquna. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.